Bismillahir Rahmanir Rahim. Buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga mai girma shugaban ƙasa da kuma muƙarrabansa. Wallahi ba a yi wa Allah dole. Wallahi ba a yi wa Allah dole. Allah shi ya baka mulki lokacin da da yawa daga cikin muƙarraban gwamnatin Buhari ba sa so ka samu takara a jam'iyyar APC. Amma Allah ya ce kai ne, ya baka mulki ko da ba sa so. Wannan fa Allah har yanzu yana nan. Yanda wa'yancan ba su yi wa Allah dole ba ya baka, dan Allah ku yanzu kar ku yi wa Allah dole. Body language naku yana nuna kuna nuna sai kun yi dole, sai kun koma mulki by fire by force da ake cewa. Irin wannan abu abin tsokana Allah ne. Wa dammarna ma kana yasna'u fir'aunu wa qaumuhu wa ma kanu ya'rishun. Allah ya ba mu labari cewa Fir'auna da yayi ɗagawa, yayi mulki na isa, na fawa, na danna kowa, Allah ya ce sai da muka rushe komai, muka rushe duk abin da Fir'auna ya yi da izzarsa, da gadararsa, da mulkinsa, da gine-ginensa, da jama'arsa, sai da duk muka rusa su suka zama ka'an lam yaghnaw fiha. Wallahi wannan Allah yana nan. Wallahi Allah shine malikal mulk. Qul allahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Ku bar doka ta yi aiki, ku bari a yi zaɓe mai kyau, ku bar jam'iyyun adawa su fito a yi zaɓe bisa dokar da ku kuka yi imani da wannan dokar. Ba mu da jam'iyya, mu ba 'yan siyasa ba ne, amma muna so Najeriya ta zauna lafiya, muna so Najeriya ta yi daraja, muna so sunanku tarihi ya rubuta sunanku da kyakkyawan suna. Don Allah, me ya ba ma mai girma Jonathan yau daraja a duniya? Shine zaɓe aka yi, ya faɗi, ya karɓi wannan faɗuwar. Yau gashi ya fi kowa cin moriyar wannan faɗuwar da ya karɓa. Ya yi daraja duk duniya, ana gayyatarsa, ana girmama shi, ana gaishe shi. Wanda da a ce ya murɗa, da yanzu dai ya kammala mulkin, sannan kuma bai samu wannan darajar ba da yake samu yau. A 1998 akwai wani shugaba, sai da ya sa duk jam'iyyun siyasa shi ne ɗan takararsu. Duk jam'iyyun siyasa na Najeriya ya ce shi ne zai musu takara, ba wani. Amma billahi lazi la ilaha illa huwa, bai ga zaɓen ba. Allah ya karɓi abinsa, saboda mutuwa tana kan kowa. Ina iya mutuwa ni ma yanzu nan. Kar ku yi abin da tarihi zai rubuta ku ba da kyakkyawan ambato ba. Waj'al li lisana sidiqin fil akhirin. Kyakkyawan ambato ma na nasara ce. Kada ka bari wayannan da suke tare da kai, masoya na ƙarya, su ziga ka a yi abin da tarihi zai rubuta ku da ba da kyakkyawan ambato ba. Kada a yi abin da za a rusa dokokin Najeriya. Kuna da 'ya'ya, kuna da jikoki, 'yan Najeriya ne. Wataran kar su ji kunya cewa iyayensu lokacin da suke kan mulki ba a rubuta su ba da kyakkyawan ambato. Ku bar jam'iyyun adawa su shiga zaɓe, saboda babu wanda ya kai ku cin moriyar adawa a Najeriya. Jam'iyyar APC ba wanda ya kai ta cin daraja da cin moriyar opposition kamar jam'iyyar APC. Kun yi zanga-zanga, kun yi adawa, ba wanda aka kama, ba wanda aka tura wa EFCC, ba wanda aka sa kotu suka yi abin da suka yi. Goodluck haka ya zuba muku ido, ya ba ku 'yanci, kuka shiga zaɓe, aka ce kuka ci, ya sauka ya ba ku mulkin. Yau gashi nan ya yi daraja, ya yi suna a idon duniya cewa mutumin kirki ne. Wannan kyakkyawan ambatan nake so dan Allah ku yi tunani. Shi fa mulki Allah sai ya ƙwace shi duk yanda ya tsawo. Ku faranta ma talakawa rai, ku nemi su zaɓe ku, ba jawo kowa sai ya koma jam'iyyar ku ba. Ku faranta ma talakawa, za su zaɓe ku, ba ruwansu. Billahi lazi, talaka bai da damuwa da yawa, ya samu sauƙin man fetur, ya samu abinci, ya samu tsaro, ya samu ilimi. Billahi lazi la ilaha illa huwa, zai zaɓe ku lafiya lau. Amma irin wannan hanyar da kuka bi, za ku yi nadama ta ranar da mulkin ya ƙare. Wa'annan da suke kewaye da kai.
Wallahi duk ƙarya suke yi. Tambayi Reuben Abati. Reuben Abati, one week, sati ɗaya bayan Goodluck Jonathan ya sauka daga mulki, naga ya yi posting yake cewa wallahi ya ɗauka wayar shi ta lalace ne saboda an daina buga masa waya. Saboda dama wannan duk buga wayar da ake yi da ai service ne, duk ƙarya ce, wallahi duk ƙarya ce. Dan Allah ku bar dokokin Najeriya. Alƙalai, dan Allah ku bar dokokin Najeriya, ku bar Najeriya ta zauna lafiya. Ku nemi ƙuri'un talakawa, ku kyautata ma talakawa su zaɓe ku ta hanya mai kyau. Ku ƙyale 'yan adawa su yi adawa, kuma da 'yan adawan ne. Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Allah ya sa mai girma shugaban ƙasa, in wasu ne suke ziga shi, ya watsar da su, ya yi abin da shi ne daidai, ko don sunansa a rubuta shi da ruwan zinare bayan ya sauka daga mulki. Sunana Alaramma Ismail Maiduguri, tsohon majabaki, sabon mai fassara, ɗan Najeriya mai kishin Najeriya, mai son Najeriya ta zauna lafiya. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu.